Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi katafaren ɗakin karatu cikin harshen Hausa shine irinsa na farko a tarihi.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi.
Ginshiƙin ƙarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi.
Da tsohuwar zuma ake magani. Masu kallo da sauraro ababen girmamawa, kuna tare da shirin Da Tsohuwar Zuma Ake Magani. Shirin da ke zuwa muku daga tashar ku mai albarka, wato Rumbun Ilimi. Shiri ne da ke karanto muku littattafan Hausa na dauri, waɗanda ke cike da ɗimbin darussa da kuma dabarbarin rayuwa, waɗanda kuma suka dace da ƙumshin manhajar karantar da Hausa a manya da ƙananan makarantun Najeriya. A yi kallo da sauraro lafiya. Banza ta kori wofi. Wata shekara aka yi tsananin yunwa a wani gari, har abinci ya zama ba mai ganinsa sai mai dalili. Talakawa da matsiyata ba su da wani abinci sai rogo, rogon ma bai wadata ba. Saboda haka waɗanda ba su da ko dalilin samun rogon sai suka riƙa zuwa gonakin rogo da tsakar dare suna satowa. Ana nan cikin wannan hali sai waɗansu mutum uku suka yi shawarar su tafi gonar madaki su sato rogo. Suka ɗauki kwanduna, da dare ya raba suka nufi can. Ɗaya daga cikinsu ana kiransa Ƙodago a taka a kare, guda kuma ana ce masa Kaɗan mai ban haushi, ɗaya kuwa sunansa Ƙazunzumi a ganka a raina. Da shigarsu sai suka yi wa juna raɗa suka ce ya fi kyau su ci tukun, sai sun ƙoshi sa'an nan su ɗiba, gobe su kai kasuwa su sayar. Saboda haka suka ɗebo suka samu wuri suka zauna suna ci. Ƙodago ya dubi saura ya ce, "Kai, ai rogon mutumin nan duk zaƙo ne." Kaɗan ya ce, "Haba, ai zaƙin ba magana ake yi ba, in ka sa baki sai ka ji kamar sukar." Ƙazunzumi ya ce, "Ai Allah ya buɗa mana ƙofar arziki." Tun suna raɗa har daɗi ya sa suka koma magana sosai kamar suna cikin gidajensu. Da suka ƙoshi suka yi tattuga suna cika kwanduna. Ka san in dare ya yi tsaka da an yi ‘yar magana ko da sannu-sannu ce sai ka ji ta da nisa. Saboda haka waɗansu ‘yan gadi suka jiyo su, suka laɓaɓo suka tasan musu suna cewa, "Kada su kai, biyo nan, harbar su, kowa ka gani kashe shi." Sai suka yi tabara da ka suna harba kibiya cul cul. Waɗannan ‘yan gadin waɗansu sakarkarin ƙauyawa ne sabon shiga. Da jin yadda suka tasan ɓarayin nan da hauka haka, ka san gaulaye ne tashin ƙauye. Ka san in da ‘yan gadi ne na sosai, Allah ya baka nasara, sai su laɓaɓa da yake ana duhu, su kama su a hannu ba su sani ba. To kaga yadda suka ɓata al'amarin. Ko da ɓarayin nan suka ji haka fa, sai suka kwashe ‘yan kayansu suka runtuma da gudu. ‘Yan gadi kuma suka dafo su suna cewa kada su kai, ko da yake ana duhu, har ba mai ganin kowa. Duk da haka, ‘yan gadin nan na ta kurari, suna bin motsin ɓarayin. Ɓarayin nan suka yi ta gudu kamar ransu zai fita. Suna cikin gudu sai Ƙodago ya yi wa saura raɗa ya ce, "Kai, ni fa na gaji, ya kamata miyar da kwandunan rogon nan mai ta kanmu."
Kaɗan ya ce, "Ni ma da abin da nake shirin in gaya muku kenan." Da Ƙazunzumi ya ji haka sai ya ce, "Kada ku yi saurin karaya, ku dai ɗan jure kaɗan, ku ga tawa dabarar." Sai ya faɗi lica ya ce, "Wayyo Allah ya kashe ni! Ashe harbin nan da na ce an yi mini, sai yanzu dafin ya narke. Ku ji ƙaina ‘yan uwa, ku yi mini rai." Ya raɗa wa sauran nan abin da za su ce. Sai suka ce, "Tashi don Allah mu isa gida, wataƙila ka samu makari in ka sha ka amaye shi." Ƙazunzumi ya ce, "Ni tawa ta ƙare, ina maganar tashi." Ƙodago ya ce, "Lallaɓo dai, in fa ka mutu, ai lallai mu je gidan sarki da su, su gaya mana dalilin da ya sa suka kashe ka. Don mun ɗebi saiwar rogo za mu ci, kada mu mutu da yunwa." Ƙazunzumi ya maraice ya ce, "To mu tafi in gani in na iya." Ko da ɓarayin nan suka ji wannan makircin sai suka ƙara mai. Da ‘yan gadin nan suka ji haka, sai guda ya dubi ɗan uwan ya ce, "Ka ji abin da suka faɗi?" Ɗan uwan ya ce, "Ai na ji." Shi kuma ya dubi na ukun ya ce, "Kai ka ji abin da suka ce?" Na ukun kuma ya ce, "Na ji mana, ai komai ya same su halas ne, mu matsa ko sun yarda abin da suka sato mu gani." Suka dai yi ta bin su. Da Ƙazunzumi ya ji suna tafe sai ya sake faɗuwa ya ce, "Wayyo, wayyo ni kaina, da dai na ce ko zan ƙoƙarta in kai gida don in sami inda za a lura da ni, kada in kumbura kafin safe. Amma na ji dafin ya ci ƙarfina, ku ku yi ta kanku ku ƙyale ni, ashe dama ƙasa ke kira na. In kun isa ku ba mata da iyali na haƙuri, su tuna dukkan mai rai mamaci ne." Da ‘yan gadi suka ji haka sai suka cirje suna saurara. Ya sake cewa, "Ku lura da wasicin da zan yi, ku shaida na ce a ba da sadakar sule 30 daga cikin kuɗina da na bari, kuma ku na ba amanar ‘ya'yana, ku lura da su da kyau, kada su sangarce, ni tawa ta ƙare." Ya yi kalmar shahada. Da ‘yan gadin nan suka ji haka, sai wannan ya dubi wannan, wannan ya dubi wannan. Ƙodago da Kaɗan kuwa sai suka yi ta tafa hannu, suna sallallami suna cewa, "Kada ka ga kamar ka yi mutuwar kare, ka ji yadda aka kashe ka, duk wanda ya yi harbin nan ta same ka, shi ma sai sarki ya sa an tsire shi in gari ya waye. Ai cewa aka yi su kama ɓarayi, ba a ce musu su kashe ba. Duk mu tsaya, in ya so in za su kashe mu ne su kashe mu duka, tunda dai suka raba mu da ɗan uwanmu. In ko suka kashe mu, ai lallai su ma a kashe su, don su ma musulmi ne ba kafirai ba." Da ‘yan gadin nan suka ji haka fa, sai suka yi tsammani sun kashe mutumin nan ne, saboda haka suka fara shawarar su gudu, kada a gansu. Suna cikin shawarar inda za su bi, sai suka ji ɓarawon nan na kwance ya fara kakarin mutuwa, yana shakuwa ƙiƙaf ƙiƙaf. Can sai ya ja wani kakari mai ƙarfi ya yi shiru. Sauran ɓarayin nan suka buga salati baki ɗaya suka ce ya cika. Ko da 'yan gadin nan suka ji haka, ba su tsaya su gama shawarwarinsu ba, sai kowa ya ce, "In ba kai ba ni wuri." Ƙazunzumi da jin tip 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 na 'yan gadi suna gudu, sai ya tashi ya shiga gaba, saura na biye har gida. Da zuwa suka samu ruwa mai sanyi suka kyankyama. Ka san na gaya maka kafin su ɗebi rogon nan sai da suka ci ɗaya daga cikinsu tukuna. Abinka da kayan zalunci, ko da suka sha ruwan nan sai ɗanyen rogon nan da suka ci ya taso ya murɗe su, kowanne ta murɗe-murɗe abinsa yana nishi.
Kafin a salatu cikkunansu suka haye tim, sai amai sai zawo. Gari bai waye ba sai duka suka hauri arewa. Da safe da aka tarar da su kowanne cikin nan ya kumbura kamar sarka, ga su kace-kace cikin amai da zawo, rogo na fita har ta hanci. Aka duba saƙo aka ga kwanduna cike da ɗanyen rogo, sai aka haƙiƙanci ɗanyen rogo suka yi wa cin yunwa ya halaka su. Aka yi ‘yan koke-koke, aka yi musu zana'iza, aka ƙare. Garin nan ya fi yawa. ‘Yan gadin nan ba su san wannan abin ya auku ba. Da suka gamu da hantsi, sai guda ya ce, "Shin wa kuke tsammani ya harbi mutumin nan ne na jiya? Ni dai na tabbata ba ni ba ne." Na biyu ya ce, "Balle fa ni da nake biye da ku daga baya." Na uku ya dubi na fari ya ce, "Amma ko da kuke neman ku maƙa mini laifi, ai ku kuka ce in harba." Na fari ya ce, "I, gaskiya ne, amma ai kai ka san abin da nake nufi, ka harba ta ƙetare kansa ba ka same shi ba." Na uku ya ce, "Ni ma tsammani nake ƙoli na harba ta, ina mamakin yadda ta same shi, ƙaddara dai ce ta tarar da ajali kusa." Sauran suka ce, "Gaskiya ne, sai dai mu yi kurum kada mu tona kanmu." Daga ran nan duk sa'ad da biyu daga cikinsu suka gamu, sai su tada taɗin su riƙa ƙoƙarin su liƙawa wanda baya nan laifin. Suka zauna kan haka nan ɗari-ɗari har iyakar ransu, suna tsammani a gane su yau a gane su gobe ba su ji magana ba. Suna son su tambaya, suna jin tsoro kada son iyawa ta tona su. Musa ya ce, "Waɗannan 'yan gadi sun kuwa isa sakarkaru." Aku ya ce, "Su ma ai suna da hankali bisa ga wani bahaushe wanda ya tafi fatauci cikin ƙasar Yarabawa." Musa ya ce, "Har ya fi waɗannan sakarci? Haba, wanda ya fi waɗannan sakarci ai sai yanka." Aku ya ce, "Bari ka ji gogon naka, ka san ko cikin Hausawa akwai Yausawa." Mu haɗu a labari na gaba. Alhamdulillah, a nan wannan shiri zai dasa aya. Allah muna roƙonka ka sake ba mu damar shirya wani sabon shiri, tare da fatan cewa kuma masu kallo da sauraro ababen girmamawa za ku ba da taku gudunmawa wajen subscribing da kuma yaɗa wannan tasha domin ta amfanar da mutane a faɗin duniya. Har kullum 08039648244 ita ce lambar da ake saduwa da mu ta WhatsApp. Sai kuma a lalibi kalmar Rumbun Ilimi a shafukan sada zumunta da suka hada da Facebook da kuma Twitter da kuma tashar yada bidiyo ta YouTube domin kulla zumunta da mu. https://rumbunilimi.com.ng shine babban shafinmu da ke makare da ɗimbin darussa a fannonin ilimi da rayuwa daban-daban, kuma cikin harshen Hausa zalla. Saduwar alheri.
Makaranta ginshikin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi yan uwa. Haka ne.
Rumbun Ilimi.
Rumbun Ilimi.
Rumbun Ilimi katafaren ɗakin karatu cikin harshen Hausa shine irinsa na farko a tarihi.
Rumbun Ilimi.
Rumbun Ilimi.